Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri mai suna Addini da Rayuwa, wanda Hujjatul Islam Muslimin Ashak Harun Abdulsalam yake gabatar mana. Akramakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
Barka malam, muna muku godiya.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, masu kallo, kamar yadda ku gani cewa malam ya samu damar halarta wannan fili domin ci gaba da wannan bahasi da ake gabatar mana a wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Muna fatan ba ku manta ba daidai da malam yake mana magana, wato akan abubuwan da suke tunkuɗa mutum ya zuwa gaskiya. Amma yanzu insha Allah za mu shiga maudu'i na gaba dangane da shine abubuwan da suke sa mutum ya amfana da shi addini ɗin. Muna fatan za ku biyo mu domin ci gaba insha Allah. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
Insha Allah.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على
Na Malam Abdullah, kamar yadda kuka gabatar, bayaninmu ya kasance game da abin da ya shahi amfanin addini a rayuwa. Sannan wannan zaman za mu yi ƙoƙarin zamanto kenan mun ƙara bayyana abubuwan da za su taimaka mana domin ya zamanto kenan mun iya amfana da addininmu cikin wannan rayuwa. Saboda duk abin da ya gabata mun yi bayani kan cewa duk abin da yake baya da amfani a cikin duniyan mutum ko a cikin lahiran mutum, to mutum wanda yake mai hankali bai harrakawa zuwa ga wannan abin.
Wato yana gudun su.
Yana gudun su. To saboda haka abubuwan da yake buƙata ya zamanto kenan mutum ya sani domin ya zamanto ya amfana da addinin shi, abubuwa ne suna da yawa sosan gaske. Amma khulasan su ya gabata cikin bayanan da muka yi na cewa al'amura guda biyu dole muna buƙatar ya zamanto kenan cikin sha'anin addini mun yi ra'ayansu.
To.
Al'amari na farko mun ce dole ne idan mutum zai addini ya yi akan asasin ilimi.
Eh, ƙwarai. Wannan shine tushe na
Jahilci ba abin da zai kawo na amfani sai dai cutarwa.
To.
Sawa'an cikin al'amuran addini ne kuma abubuwan da suke wajen addini, duk abin da da kwai jahilci a cikin shi, to bayan da za a zamanto wannan abin ya bunƙasa, ya ci gaba, ya amfana. To saboda haka a babin addini wannan yana da aulawiya sosan gaske, saboda addini shine abin da zai lamince ma mutum rayuwan shi na duniya da na lahira. Saboda haka yana buƙatan sanin shi. Sannan kuma makoman mutum wanda yake na hal abada shi ma ta hanyar addini ne. Dole kenan yana buƙatan ya zamanto kenan mutum ya san shi. Yana buƙatan mutum ya samu kyaukyawan fahimta game da wannan addini, kuma yana buƙatan ya zamanto ya samu ingantaccen fahimta game da shi wannan addini ɗin.
Wato
a matakin farko kenan.
Ba a yin shi da ka kenan.
Shi ne. Abu na biyu, bayan mutum ya san addini, yawa, bayan mutum ya san addini mun ce lazim ne zamanto wurin ɗabbaka addinin ya zamanto ba ya kuskure ba.
To.
Kada ya zamanto kenan wani ana wani, me ake cewa, ana magani daban.
Abu, amma kuma an zo sai a ga ba haka san
bai shi ne. Misali mutum ya yi ilimi amma wurin ɗabbakawa sai ya kuskure.
Wal iyazu billah.
To in har ya zamanto ya yi kuskuren nan, ba zai cimma amfanin da ake samu ba a cikin wannan aiki ɗin. Saboda kowane aiki yana da nata'ij kan shi, yana da asar kan shi, madiyan ko ma'anawiyan.
To.
In an kuskure wurin tatbiki ba za a kai ga ainihin wata natija ba.
Ba za a ci riba ba.
To wannan kuma yana buƙatan dikka sosan gaske. Saboda duk abin da aka ce maka ana buƙatan ka yi tatbiki daidai, kar a samu kuskure wurin tatbiki.
Gaskiya.
To yana buƙatan dikka.
Sosai haka yake.
Kaga kenan sai an mai da hankali sosan gaske.
To saboda haka sanin addini yana da matuƙar muhimmanci sosan gaske. Kuma za mu iya ganin shine abin da malamai suka yi bayanai sosan gaske game da haka. Kuma musamman ɓangaren abubuwan da ya kamata ya zamanto mutum ya tarkizi kan shi wurin wanda zai taimaka mashi wurin sanin Allah Subhanahu wa Ta'ala.
To.
Wato sanin addinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don bayan da za a yi zamanto kenan mutum ya san Allah ba tare da ya san addinin Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. Ta hanyar addinin Allah Subhanahu wa Ta'ala ake sanin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayyana hanyoyin a cikin ainihin watan Yadda ake sanin shi, dan da ake bauta masa.
yadda ake sanin shi.
To shi sa idan za mu yi muraja'an bayanai na maluma na addini, za mu ga cewa sun yi ishara zuwa ga waɗannan ma'arifin da suke da muhimmanci, waɗannan ilmukan da suke da muhimmanci a san su kuma a zurfafa a cikinsu, domin gwargwadon sanin mutum zuwa ga waɗannan ma'arif ɗin, gwargwadon kuma sanin shi ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma riƙo da addinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alal misali, za mu iya ga daga cikin malamai na addini, musamman makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, akwai bayanai wanda suka zo cikin littafin Ayatollah Jafar As-Subhani hafizahullah.
Na'am. To.
Akwai bayanin da yake yi game da ainihin waton waɗannan ma'arif ɗin. Misali, ya zo a cikin littafinsa wato mai suna Al-Ilahiyat, cikin mujalladin shi na farko, shahi na 22, ya yi ishara zuwa ga waɗannan ma'arif wanda suke da girma sosan gaske, suke da ɗaukaka a cikin musulunci. Ya zo da unwanin Al-Ma'arif al-Ulya fil Islam.
To.
Watan ilmumuka wanda suke maɗaukaka a cikin addinin musulunci. Yana cewa innal Islam yahuthu ala ta'arruf ala umurin thalatha min bain al-mawdu'at al-mukhtalifa wa ya'tabiruha zata ahammiyatin liman yatlubu al-waqi'. Yana cewa shi addinin musulunci ya kwaɗaitar sosan gaske akan ya zamanto kenan mutum ya san waɗannan al'amura guda uku daga ainihin watan maudu'o'i daban-daban.
To.
Kuma addinin musulunci yana itibarin waɗannan al'amura guda uku abubuwa masu matuƙan muhimmanci ga wanda yake son ya zamanto ya kai ga waƙi, wato ya kai ga abin da yake haƙiƙa, abin da yake gaskiya.
To.
Na farko ya ce ma'rifatul kaun wa tabi'a.
To.
Watan kenan mutum ya zamanto ya san wannan kaunikin, ya san wannan duniyan, kuma ya san wannan ɗabi'a.
To, wannan Kenan ya san ɗabi'a, ulumu kenan.
Bayanan da suka gabata. Shi shine watan kenan ilimi na ɗabi'a
To.
da ilimi na ainihin watan sanin wannan duniya ɗin, ga yanda geographiya misali, da yanda duniya ta ginu, da yanda tsarinta yake tahiya.
Geography kenan. To.
Watan dukkan su wasila ne zuwa ga sanin Allah Subhanahu wa Ta'ala.
To, ga wata
Mun yi bayanin abubuwan da suke ingiza mutum ya yi bincike game da addini.
Ƙwarai, ƙwarai. So baya koyi mun faɗe su.
To su kan kuma wannan al'amuran suna taimaka mutum ya zamanto kenan ya kai ga sanin abin da yake waƙi, abin da yake haƙiƙa, abin da yake gaskiya. Kuma a ƙarshe zai jawo zuwa ga addini kuma ya ƙarfafa imanin shi kuma ya samu tabbata a kan shi. To kaga kenan duk janibin ma'arifa ne, janibin ilimi ne, janibin kwaɗaitarwa ne akan a sani. Kenan kowane abu za ka yi shi ba akan jahilci. Kuma za ka samu wannan tambayan da mutum yake a kodayaushe, wanda wannan gariza ta hubbul istitla wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa a cikin ɗan adam, shi yake sa shi duk inda ya samu kanshi za ka samu yana ƙoƙarin ya san menene. Haka yana kalle-kalle, yana dube-dube, yana tunani wanga abin menene, me ake yi da shi, ya yake tahiya ne. Waɗannan tambayoyin duka suna nuna maka ba ƙaramin halitta ba ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi a cikin ɗan adam.
An taɓa yin shi baya ko an sani ake shi. Gata malam, na'am.
To saboda haka yana cewa hazil ma'arifa mimma yu'akkidu al-Qur'an bi hamasin ala tahsiliha. Yaqulu subhanahu. Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Alqur'ani yana akkada wannan janibin kamar cikin Suratu Yunus Allah subhanahu wa ta'ala na bayani, qul unzuru madha fis samawati wal ard.
Mhm.
Aya ta ainihin watan 101 cikin Suratu Yunus.
Ƙwarai. Na'am. Mhm.
Allah subhanahu wa ta'ala na cewa, wato yana ce ma manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam ya gaya ma mutanen shi, ya gaya ma al'umma su yi nazari.
Mhm. To.
Qul unzuru madha fi samawati wal ard wa ma tughni al ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun.
Mhm. Allahumma la yu'minu. Mhm.
To ya kai wannan manzon, ka gaya ma mutanenka, wato kenan ku yi tunani, tafakkaru wa atabiru bima fi samawati wal ard min ayatillah yawwa albayyinat.
Mhm. To. Na'am, shine ma'ana unzuru ɗin, na'am. Mhm.
Wato ba kawai mutum ya zamanto ya kalla ba, ya yi nazari, nazari na tunani da itibari da sanin cewa wannan abubuwan bai yiwuwa ya zamanto sun samar da kansu, ko kuma an samar da su ba tare da wani illa ba, ko kuma an samar da su ba tare da wani hadafi ba.
Eh. Mhm. To. Mhm. Mhm.
Saboda haka irin wannan nazarin shi yake jan mutum zuwa ga ya san cewa shi kan kanshi ba an halicce shi ba ne saboda wasa.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shi wannan duniya domin ya zamanto kenan ya san Allah ta'ala, ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya samu sa'ada ta duniya da ta lahira albarkacin wannan.
Na'am. Na'am, ga wata mana a nan za mu ce mafi yawa da an ce a san Allah ta'ala, kamar mafi yawanci ana taya kan tauhidi ne.
To, na'am. Na'am.
Kenan akwai wasu hanyoyin da yawa kamar yanzu irin wannan da kuka kawo cewa shine ka san kaun.
Shine tunda su sanin nizamin kaunikin da kuma ɗabi'a gaba ɗaya yana fahimtar da mutum kan cewa akwai wanda ya samar da su, kuma wanda ya samar da su ɗin nan mai ilimi ne, mai hikima ne, mai ƙudura ne.
To. Allahu akbar.
Kuma irin wannan nizamin bai yiwuwa ya zamanto a ce ya samu daga mudara daban-daban.
Na'am. Eh, to.
Dole zai kasance wanda ya samar da wannan zai zamanto kenan guda ne baya da abokin tarayya. Kuma ta nan mutum zai fahimci, zai kai zuwa ga tauhidi.
Allah. Wato na duban sama da ƙasai da abin da ke cikinsu da abin da ke fitowa cikinsu.
Shine. Na'am. Shine.
Kenan abun ba sun faɗi gare shi ma.
Sosan gaske. To kaga misali lokacin da waɗannan ayoyi ɗin suke sauka akan manzo sallallahu alaihi wa sallam kuma yana bayanin su, kana iya ka sawwara irin wannan bi'a ɗin yawwa wanda bata riga ta, ta kai ga ilimi na zamani ba, wanda zai iya zamanto ya bincika wasu abubuwa ya kai zuwa ga ainihin wato haƙiƙaninsu da kuma waƙi'insu.
Na'am. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Mhm. Yani ake nufi da unzur ma za fi samawati. Na'am, ga wata. Mhm, mhm. To. Eh. Wato wasa'il na kayan aiki wancan lokaci babu su.
Shine, shine. Saboda haka zai zamanto wani nazari ne a wani mustawa wanda yake gwargwadon wannan lokacin, wannan zamanin, irin yanda mutum zai iya nazari, ya yi tunani, ya fahimci cewa lallai bai yiwuwa ya zamanto wannan abin.
Miƙdari. To. Wato, wato tun daga sanin ilimin tauraron ɗan adam kenan.
Shi ne. Sannu sannu kuma kaga ilimi yana bunƙasa wanda misali wannan ɗan adam ya samar, wanda kuma musulmi sun riga cikin wannan janibin sosan gaske, wanda, wanda daga baya ne mun taɓa bayani kan cewa daga baya ne musulmi suka yi kwance da kaya.
To ga wata. Mhm, mhm. Mhm. To ga wata. Mhm. Inna lillahi.
Amma asalin wannan ilimin a hannun musulmi ne.
Eh, da Allah ya haska musu, eh.
Yawwa, saboda haka lokaci zamani zuwa zamani za ka cewa yana bayyana, kuma su ɓangaren musulmi ne ake iktishafin wannan. Kuma sun zo cikin yaƙin da suka yi ma musulmi, sun sace littattafai da yawa a cikin maktabobi, sun ƙona maktabobi, sun rusa maktabobi, wanda ya nuna daga baya sun je sun yi tahqiqin wannan abubuwan da suka ɗauka, kuma yanzu suna gwada ma duniya kan cewa su ne wani abu, har suna son ya zamanto sun sa ilimi ya zamanto a muƙabil kan addini, kan cewa su ba su buƙatuwa zuwa ga addini ma daman suna da ilimi wanda kuma yana iya biya buƙatunsu duka.
Na'am. Inna lillahi. Inna lillahi. Ashe akwai. Eh, ƙwarai. Na'am.
Alhali wannan ilimin asalinsa daga cikin ilimi na addinin musulunci ya zamanto ya yi.
Ya. Mm.
To wannan kenan abin, na'am.
Na'am malam, kenan, eh, kenan a taƙaice lokacin da suka kwashi littattafai ɗin, tunda ta yiwu misali cakuɗe suke da na addini da kuma waɗanda suke na wanda ba na addini ba, kamar dai wanda za mu ce yanzu academy.
Shi ne su abin da su yawwa su dama tun da duniyan suka sama gaba kuma ba su da wani ainihin watan hadafi in ba duniyan ba.
To su can suka yi. Eh. Mhm, mhm.
Saboda haka su kawai suna ganin cewa za su ɗauki abin da, abin da zai hidimta ma wannan hadafin nasu.
Ga inda za su karkata, eh.
Shi ne kawai za su ɗauka.
Ah, gafarta malam.
Amma sauran abubuwan da ya shafi harkar ma'anawiyat ko harkar imani, wannan ba su ganin cewa
Eh. Sai suka watsar da su.
za su ɗauka.
Na'am.
To kaga wannan yana nuna mana ainihin watan irin yanda addinin Musulunci yake shajja'a janibin ilimi da janibin bincike da nazari, wanda kuma ba kawai ba cikin misali kamar da mutane suka yi cikin an ɗauki addini sai a ce kawai an ce ai nazari kamar cikin littattafan addini.
Mm. Tafiya neman ilimi. Eh, ƙwarai. Mhm. Gafarta malam. Mhm.
Amma nan wurin za ka ce Alkur'ani yana kira, yana gaya ma manzo ya kira al'umman shi zuwa ga yin nazari.
Allah ya mana ba da umarni. Mhm, mhm. Allah.
Menene adda kwaye cikin sammai da ƙasa?
Allah.
Qul unzuru madha fi samawati wal ard.
Allah. Akwai wasu abubuwa kenan a tai a yi duba zuwa gare.
Shi ne, shi ne.
Da ta haƙiƙi.
To saboda haka kenan shi har yanzu kuma ta haƙiƙi bai gama. Zuwa yanzu an yi ta haƙiƙat, an yi iktishafin abubuwa da dama. Kuma nan gaba za a iktishafin abubuwa da dama wanda da ba a sani ba.
Mm-mm. Na'am.
To don yana ƙara nuna ma duniya, yana ƙara nuna mutane kuma kan cewa akwai wanda ya wannan halitta ɗin.
Allah, duk ci gaban da za a ce an kai.
Shi ne. Yanzu dun arzikin da ake samowa na ma'adinai a ƙarƙashin ƙasa, kuma ƙasashe suna iktisasin shi.
Mhm. Eh, ƙwarai.
Kowace ƙasa tana ganin tana da arzikinta, tana alfahari da shi, tana tinƙaho da shi yawa.
Da yadda suke ta ƙoƙari kan wasu su samu. Akramakallah. Mhm.
To ana ganin ma ba zai ƙare ba.
Allahu akbar.
Suna da tanadi sosai na mai, na wane ne da sauransu.
Ya Allah.
Amma lokaci guda kuma hankali ya kamata ya tahi kan cewa wa ya samar da waɗannan.
Wato wasu asrarin ne aka ajiye.
Don mene ne aka samar da su?
Mhm, mhm.
Me yasa sai yanzu aka yi iktishafin su?
Allah.
Wasu lokuta da suka gabata ya aka yi ba a san da su ba.
Mm.
Amma dun yana ƙara nuna mana, yana ƙara haskaka mutum ya ƙara sanin Allah, ya san cewa duniyan nan akwai mai ita, akwai wanda ya yi ta, yawa da wanda ke cikinta da abin da ke cikinta da gudanar da al'amuransu don akwai wanda ya wannan halitta ɗin.
Allah. Eh, ba haka ba kawai ta zo. Eh.
Kuma ɗan adam ba zai gushe ba zai iktishafin abubuwa da dama a cikin sararin samaniya ne ko kuma a cikin doron ƙasa.
Hmm.
Wannan yana nuna mana kenan sanin ainihin watan ɗabi'a da kuma wannan duniya ɗin. Hakanan kuma yana bayani game da abin da ya shahe a Suratu Ali Imran aya ta 190, yana bayani inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab.
To.
Haka kuma yana nuna irin yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi halittan sama, sammai da yanda Allah ta'ala ya halittan ƙasa. Sannan kuma da saɓanin da ake samu na dare da rana, dare ya tai dare, rana ya zo. Sannan kuma da miƙdarin su da awannin da ake yi.
Mhm. Mhm.
Haka duk wannan sassaɓawan ayoyi ne ga ma'abota hankali.
Mhm.
Wato ayoyin da suke isbatin samuwan Allah ta'ala da kaɗaicin shi, da ƙuduran shi, da ilimin shi, da hikiman shi.
Mm.
To saboda haka wannan yana taimakawa sosan gaske idan mutum ya zamanto ya shiga addini ta waɗannan hanyoyi ɗin, ta hanyar nazari, ta hanyar bincike, ta hanyar tunani da lura cikin ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala, cikin halitta na Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan zai taimaka sosan gaske wurin ainihin watan kaiwa ga natija mai kyau.
Na'am. Wato biyu ake so a gama kenan.
Shi ne. To saboda haka yana cewa fala makhisa lil insan al mutadayyin an dirasati at-tabi'a wal ghawr fi a'maqiha hasba mu'tayatihi wa qabiliyatihi.
Na'am.
Saboda haka an ba makawa dole mutum yana buƙatan mutum da yake ma'abocin addini ya zamanto kenan ya yi dirasa, wato ya karanci ɗabi'a kuma ya zurfafa a cikin ainihin watan sanin ilimi na ɗabi'a.
Mhm.
Gwargwadon abin da yake da shi na ilimi, na makamai, na kayan aiki, gwargwadon kuma abin da aka gare shi na istidadi, na ƙudura, wanda kenan zai kai shi zuwa ga ainihin watan natija.
Mhm.
Sannan kuma abu na biyu yana bayani kan ma'arifatul insan, wato nafsa. Mutum kenan ya san kanshi kamar da ya zo cikin, ya zo da wannan ayan Alkur'ani a cikin Fussilat aya ta 53.
To. Mhm.
Tana cewa shi sanin mutum ya san kanshi shi ma wasila ne zuwa ga sanin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm.
Na cewa hiya min daruriyatil ma'arif allati akkada alaiha kama akkada ala sabiqatiha. Qala subhanahu, kama abin da ya gabata yanda Allah ta'ala akkada na nan ma haka Allah subhanahu wa ta'ala ce sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq.
Na'am. Sai hatta tabayyana lahum. Na'am.
Haka ne. To saboda haka wannan ya nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana son ba Allah ta'ala yana son watan ke duk lokacin da kai nazari cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, to akwai abin da Allah ta'ala zai gwada maka. Akwai abin da za ka gani na ilimi, akwai abin da za ka gani na hikima, akwai abin da za ka gani na ƙudura na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma
Allah. Wato duk lokacin da ka ƙara zurfafa, na'am, za ka gano wasu abubuwa da yawan da
shine mutum zai gane cewa hakikatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi halitta, sannan kuma ya yi hikima cikin halittan shi, sannan kuma lalle bai yi wannan halitta ba haka nan.
lalle ya yi. Da ƙarshe kenan.
Saboda haka kenan akwai wani hadafi wanda ya sa wannan halittan, wanda kuma shine mutane su san shi kuma su bauta masa.
Mhm.
Kuma nata'ijin wannan bautan zai koma zuwa ga sa'adan mutum ne, duniyan shi da lahiran shi.
Mhm. Mm.
To saboda haka yana cewa wa tadafaratir riwayat ala ahammiyati ma'rifatin nafs. Mutum zai koma zuwa ga riwayoyi na musulunci da yawa wanda sun zo suna bayanin mutum ya san kanshi. Mutum ya san shi ɗin nan wane ne, watan wane ne ya halicce shi, sannan kuma me yasa ya halicce shi, sannan menene ya zo yi, sannan kuma ina zai koma, menene wazifan shi, meye mas'uliyan shi a cikin wannan duniya.
Kamar ito. Mhm. Mhm. Ya aka ƙera shi. Ga malam. Mhm. To.
Dole mutum ya san wannan lokacin zai shi yasa wanda ya san kanshi kamar da ruwayoyin suka bayyana ya san ubangijin shi.
Yana. Man arafa nafsahu.
Shine.
Na'am.
To saboda haka wa annal insan min khilal at-ta'arruf alaiha wa kulli tabi'a allati ya'ishu fiha ya'rifu rabbah.
Mhm.
Watan shi mutum kenan ta hanyar sanin waɗannan abubuwa, haka nan kuma ta hanyar sanin tabi'a.
Mhm.
Watan shi kan kanshi ilimin mutum, watan ya san kanshi janibin abin da ya shahi ma'anawiyat, ilimi ne wanda yake yana da faɗi sosan gaske, yana da zurfi.
Mhm. To. Na'am.
Sannan kuma janibin sanin shi kan kanshi mutum, janibin madda na kamar ilimi na likitanci a shi kan kanshi bahasi ne shi ma wanda yake da ajaib sosan gaske, wanda yake ƙara nuna ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ilimi da hikima na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma su waɗanda suke bincike wannan janibin ya kamata kuma ya zamanto kenan sun yi kowa kusa ga fahimtar ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala da girman Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Na'am. Mhm.
To saboda haka wannan shine al'amari na biyu wanda ya ishara zuwa gare shi.
Mhm.
Sannan kuma al'amari na uku wanda yake magana a kan shi, ma'arifatu tarikh.
To.
Watan kenan bayan mutum ya san, watan ya fahimci
Ita wannan duniya.
wannan duniya ɗin, wannan kaunikin, ya fahimci ɗabi'a,
Mhm. Mhm.
sannan kuma ya zo ya fahimci kanshi, ya san kanshi, to kuma zai zama buƙatar kenan ya zamanto ya san tarihi.
To.
Saboda haka yana ce innal Qur'an yu'akkidu ala ma'rifati tarikh.
Mhm.
Al-Qur'ani yana ƙarfafawa akan sanin tarihi. Bima annahu mutharul ibar wal izat.
Mhm.
Saboda mai saboda shi Al-Qur'ani yana isaran ainihin watan abubuwan da mutum zai gani ya ɗauki darasi, ya ɗauki ibra.
Mhm.
Kuma abubuwan da mutum zai ji ya wa'astu a cikin al'amura na tarihi.
Na'am. Mhm.
Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab.
Na'am.
Haka ne. Suratu Yusuf. Hakanan kuma a Araf yana bayanin faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun.
Allah na'am.
To wannan yana cewa a ƙarshe yana cewa hazihi hiya al-mawdu'at allati yuhabbidh al-islam ala at-ta'arruf alaiha. Waɗannan su ne abubuwan da musulunci yake kwaɗaitarwa akan ainihin watan mutum ya zamanto ya san su. Watan kullu man yuridu an yalmas al-haqa'iq. Duk wanda yake son ya zamanto kenan ya kai ga ya taɓa haƙiƙa, ya kai ga ainihin watan yaƙini. Wa yasil ila al-waqi', sannan yana buƙatar ya kai zuwa ga waqi'.
Kenan fal mu'rid an hazil ma'arif, duk wanda kuma yake bijire ma waɗannan ma'arif ɗin, to zai zamanto kenan mahjubun an ma'arifatihi subhanahu. Zai zamanto kenan ya sha makantar da kanshi, ko an sha makantar da shi daga ainihin watan sanin Allah subhanahu wa ta'ala wa sunanihi fil kaun. Hakanan kuma bai iya sanin sunnonin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin kaun. To wannan kenan a taƙaice bayan da Ayatollah Subhani ya yi game da ainihin watan waɗannan ma'arif wanda suke da gayan muhimmanci a cikin ainihin watan musulunci, kuma wanda musulunci yake shajja'a a kansu, janibin kenan ƙarfafa imani da sanin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma kenan zai iya zamanto ya hayya mutum zuwa ga karɓan shari'a na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma hukunce-hukunce.
Wato akwai wani hadafi da ake so ya kai gare shi kenan.
Shi ne saboda in ka lura duk waɗannan abubuwan da ya ishara zuwa gare su ma'arif ne wanda suna da irtibati kai tsaye da ainihin watan tunanin mutum da kuma zuciyan shi da imanin shi lokaci guda. Watan kaman taki ne zuwa ga hankalin mutum da kuma imanin shi,
Na'am.
wanda kenan zai ƙarfafa shi zamanto ya san Allah subhanahu wa ta'ala, ta yanda zai zamanto kenan tatbikin addini da kuma imtisali da umarni na Allah subhanahu wa ta'ala ya masa sauƙi a cikin rayuwan shi. To shi yasa janibin da muke ƙarfafawa na cewa dole ne ya zamanto mutum ya san addini in har ya zamanto yana son ya zamanto ya amfana da shi addini ɗin. Bayan da za a yi zamanto mutum ya yi abu a cikin jahilci kuma ya zamanto ya amfana da shi. Duk abin da mutum zai yi a cikin addini in dai akan asasan ilimi ne, to zai ga nata'ij ɗin shi, zai ga amfanin shi a cikin rayuwan shi na duniya da na lahira. Kuma nusus wanda suke akkada wannan janibin, suke ƙarfafa wannan janibin a cikin ainihin watan addinin musulunci suna da yawa sosan gaske. Sawan ɓangaren Alkur'ani ne mai girma ko ɓangaren bayanai na ma'asumai alaihimussalam, duk yana nuna mana muhimmancin ilimi kuma sanin addini da kuma yinsa akan asasan ilimi. Wannan zai taimaka ya zamanto kenan duk wata shubha wadda za a yi bijirwa da ita akan addini da unwanin cewa misali addinin musulunci wani addini ne wanda yake misali bai damu da ilimi ba, ko kuma bai damu da bincike ba, ko bai damu da nazari ba, to zai zamanto wannan shubha ɗin ba ta samun shiga.
Na'am. Na'am.
Saboda haka zai zamanto maganganu ne kawai na maƙiya, kuma wanda duk wanda yake cikin addinin kuma yake da alaƙa da nassosin da suke kwaɗaitarwa akan ilimi da bincike a cikin addini zai ƙaryata wannan iddi'a'in.
To. Ba su cewa ko kuma suna ganin Ƙur'ani ko kuma musulunci bai zo da su ba.
Na'am.
Kenan duk akwai su an yi tanadin su.
Shine. Za mu iya ganin addinin musulunci hakikatan waɗannan ayoyi suna nuna mana muhimmancin bincike ko janibin tarihi wanda ya zo da shi a ƙarshe na ma'arifan tarihi. Za ga cewa tarihi wasu sun ɗauka kan cewa bincike kan shi ko kuma neman sanin shi kawai saboda ya zamanto misali mutum ya samu ma'arifa, ya samu masaniya kawai game da abin da ya wakana, yanda wasu mutane suka rayu, yanda suka sakafan su ya kasance, da kuma yanda suka wuce a tsawon tarihi kawai shi kenan.
Yadda suka rayu da sauransu.
Shi ne. Amma shi misali musulunci lokacin da yake kwaɗaitarwa akan mutum ya yi bincike kan tarihi, ya san tarihi, hadafin da yake so ya kai zuwa gare shi shine ya zamanto mutum ya samu wannan ibra ɗin. Wannan ayan laqad kana fi qasasihim ibra li ulil albab.
To. To.
Wannan ibra ɗin shine yana da muhimmanci sosan gaske. Ko kuma faqsusil Qasas la'allahum yatafakkaruna, nuna kenan mutum zai wa'aztu, zai ɗauki darussa a cikin tarihi.
Allah.
To wannan janibin ne musulunci yake shajja'awa. Kada ya zamanto kawai mujarradin karanta tarihi kawai ka ji abin da ya faru ya gudana ya wuce.
Shi kenan, eh.
Amma wani darasi ne ka ɗauka game da wannan tarihi ɗin? Wani ibra ne ka ɗauka, wani wa'azi ne ka ɗauka?
Allah. Ni annabawa ba sai ba yanzu kai kai.
Zuwa wani haddi ne, yawwa, zuwa wani haddi ne taimaka maka wurin sanin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Ahsant.
Nan ne magana yake.
Har muna godiya.
Iyakumullah.
Lokaci ya na zuwa.
Ana mana ishara lokacin tafiya hutu.
To insha Allah. Ahsantum.
Insha Allah in mun dawo sai a ɗora mana.
Insha Allah.
Insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokaci ya kawo jiki na tafiya hutu, za mu tafi. Da zarar mun dawo za mu haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun dawo kuma muna muku fatan alkhairi, muna fatan kuna kusa insha Allah domin ɗora daga inda muka tsaya. Domin malam yanzu haka yana nan cikin shiri, insha Allah za mu koma zuwa gare shi. Malam, mun dawo zuwa gare ku insha Allah.
Kenan kamar bayanin da muka yi ɗazu cikin bayanin Ayatollah Jafar As-Subhani hafizahullah, wanda yake bayanin ilmuka wanda addinin musulunci ya shajja'a sosan gaske kuma ya ƙarfafa akan ya zamanto kenan mutumin da yake ma'abucin addini yana son ya zamanto kenan ya fahimci addinin shi da kyau kuma ya fahimci mahaliccin shi, ubangijin shi da kyau, kuma ya zamanto ya yi riko da shi.
Na'am.
Yana buƙatar ya zamanto ya san waɗannan ilmuka ɗin wanda muka yi bayanin su, kuma na ƙarshen su wanda ya ishara kan su shine zamanto mutum ya san tarihi.
To.
Mun ce tarihi na janibin da shi addini yake ƙarfafawa a kan shi shine ya zamanto kenan mutum ya iya ɗaukan darasi.
San ga duniya ɗin ya take. Da tarihi. To.
Watan abubuwan da adda kwai masu kyawu wanda suke amfanin mutum a cikin rayuwan shi, a cikin addinin shi, wanda ya karanta a cikin tarihi, to ya yi istifada da su, ya amfana da su.
Ya sauri ya yi. Na'am.
Shine ainihin watan amfanin karanta tarihi ɗin.
Allah.
Sannan abubuwan da suka cutar da magabata, abubuwan da suka takura su kuma suka sababa musu asara wani lokaci asarar duniya da na lahira.
Aiki kaza ne yasa aka hallaka su.
Yauwa. To ya zamanto mutum ya ɗauki ibra wannan janibin.
Wannan aikin.
Zamanto shi ba zai aikata wannan ba. Shine amfanin.
To.
Saboda ko tajruba da ake cewa ta rayuwa, ai tana samuwa ne sakamakon mutum yana da abin da yake sani na tarihi da kuma abin da ya mu'ayasha a cikin waƙa ɗin shi, rayuwan da yake na yau da kullum.
Na'am.
Yana ganin menene yake da amfani, meye kuma baya da amfani.
Na'am.
Menene abin da magabata suka aikata ya amfanar da su, menene kuma suka aikata ya cutar da su.
Na'am.
To duk wanda yake buƙatar ya zamanto kenan ya amfana a cikin rayuwan shi, dole zai riƙe waɗannan ƙadiyoyin da muhimmanci kuma ya ga cewa shi bai faɗa cikin kuskuren da wanda suka gabata suka faɗa ba.
Wannan.
To sannan da na'am.
Wato malam, misali idan za mu ce nan shine kamar 'yan mulkin mallaka. Kamar misali in mun ɗauka cewa sun mu ƙasashe mulkin mallaka, to shin yanzu zai mu duba mu gani shin akwai wata fa'ida da suka bari ko dai?
Shi asasan mulkin mallakan watan shi kan shi zalunci ne. Zalunci ne kuma na'am, tunda wasu suna ƙoƙarin ya zamanto sun nuna cewa wasu shine zalunci saboda mutum Allah ta'ala ya halicce shi yana da 'yanci kuma shi ba bawan wani ba ne.
Wasu kuma sai ga suna ta janyo su gata malam. Suna ganin kawai za su. Na'am.
Saboda haka shi mutum bawan Allah ne kuma 'yantacce ne.
Mhm, mhm.
To su abin da suka zo suka yi sun mallake ainihin watan mutane ta hanyar saitara a kansu da nuna ƙarhi a kansu da nuna iko a kansu da bautar da su.
Ƙasashe. Mhm. Mhm. Na'am.
Duk da cewa wasu suna ganin cewa sun koya musu wasu abubuwa wanda ba su sani wanda yanzu suke taƙama da shi. Wanda kuma a ƙarshe don in ka je ka bincika za ka ga cewa duka dama an karantar da su ne, an sanar da su wannan saboda a ƙarshe kuma su zamanto a maslahansu ne su. Yanda za shi ne ta yanda kaman ka koya ma ainihin watan wannan misalin in ya dace.
Duk yaudara ce kenan. Aha. Mhm.
Ka koya ma mutum abin da kai ne dama za ka amfana da shi in ya iya wannan abin. To kaman shigen haka ne.
Na'am malam. Mhm, mhm.
Saboda haka su abin da suka yi kenan kawai suna ganin sun mallaki ƙasashe ne kuma sun mallaki al'ummunsu ne kuma sun mallaki arzikinsu.
Mhm, mhm.
Saboda haka yanzu su ba su da 'yancin kansu, duk abin da za su yi sai da izininsu. Sannan ko da ko suna da wancan misali sun ba da 'yanci, sun ba da 'yancin cin gashin kai kamar da suke cewa.
Takardu. Mhm. Gafarta malam. Mhm.
To amma za ka samu cewa kawai akan takarda ne.
To. Da bakin, eh, bakin takarda ne.
Amma amaliyan shine amma a aikace za ka samu cewa har yanzu dai wani mulkin mallakan ne ta wani salo.
Mhm.
To Allah.
Wanda mutum bai iya ya riƙe ragaman al'amuran siyasan shi misali da hannun shi, zamanto shi ke tafiyar da al'amuran shi, za ka samu suna tadakhuli a ciki. Sannan kuma mutum bai da daman ya tafiyar da al'amuran tattalin arzikin shi.
Na ƙasa
Shi ne a cikin 'yanci, dole sai sun shigo cikin shi, su za su gaya ga yanda zai yi, ga yanda za a yi da sauransu.
ko kuma a saida a zuba kuɗin wani wuri.
To shi ne. To kaga duk dai mutum yana fahimtar cewa babu 'yanci a aikace, kawai a baki ne kuwa abin da aka riga aka rubuta a takarda, amma a aikace babu.
Babu 'yancin da yake nan.
Sannan kuma yanzu ma mulkin mallakan ne ake, amma na wani salo da dubaru na ilimi da tsare-tsare da sauransu.
Allah.
Wanda a ƙarshe kawai wannan ƙasashen bayan za a zamanto sun hita daga hannunsu.
La hawla wala.
Namu yanzu ƙasashe suna halkawa kuma suna neman 'yancin kansu, wasu ƙasashe na duniya, kuma ma ƙasashen musulmi musamman suna neman 'yancin kansu.
Daga sun tsaya da ƙafafunsu.
Shine. Amma dai ba su kuma lokaci guda suna fuskantar takura. Tunda misali su suna magana 'yanci, kuma duk wanda ya ce shi yanzu yana neman 'yancin shi kuma ba zai zauna lahiya ba.
Za a ga an dakusa da shi.
Ya gani. Za a kawo masa ta'addanci a ƙasan shi.
To.
Za a tada masa hankali, za a ɓata shi, za a hana shi shigowa sahan duniya, tattalin arziki da siyasa da sauransu.
Samu takunkumi. A'a.
To duk wannan yana nuna mana kan cewa shi asasin zalunci ne mulkin mallaka, kuma ba a gushe ba ana zaluntar al'ummun da aka mallaka ta wannan hanya ɗin. To saboda haka wannan tarihin kawai zai zamanto tarihi ne na mutum ya san cewa hakikatan su wane ne maƙiyan shi.
Mm. To, eh.
Sannan kuma su wane ne wanda suka ba shi wahala a tsawon tarihi. Kuma wannan bai kamata ba ya zamanto kuma a ce waɗannan mutane su ne kuma mahutan mutum yake hannunsu.
Allah gafarta malam.
Ka gani? Shine. To nan wurin mutum yana ɗaukan ya ɗauki ibra sosan gaske.
Ya ɗauki ibira. Ba wai ya karanta ba kawai sai
Shine. Su kan kansu suna faɗi a cewa su mutane ne wanda suke masu tsanani, mugga, wanda suka nuna wani lokaci ma dabbanci akan ɗan adam.
Inna lillahi.
Kuma ba bisa sauƙi ba aka san su, ta hanyar hushuna ne da tsanani da kisa aka san su.
Kuma sai su zo suna magana 'yancin ɗan adam.
Su wanda suka wannan mulkin mallaka. To amma suna magana haƙƙin ɗan adam, suna maganan wayewa, suna maganan 'yanci, sauransu da sauransu, wanda kuma dukkansu shi'arat ne wanda suke kawai wanda suke yaudaran mutane da su.
Allah gafarta malam. Allah.
Amma a ƙasa babu wani haƙiƙa, saboda babu wani doka wanda suke iltizami da shi, babu wata ƙa'ida wanda suke iltizami da ita.
Inna lillahi.
In ma ka ga sun yi iltizami da wata doka ko wata ƙa'ida, to a cikin maslahansu ne. Amma in ba haka nan sauran dokoki da ƙa'idodi ma sauran mutane ne aka sama wanda ba su da ƙudura kawai.
Na'am. Inna lillahi.
Wasu wuraren ƙudura ce kawai take magana, in kana da ƙarfi dole za a ƙyale ka, in ba ka da ƙarfi kuma dole sai yanda aka yi da kai. To wannan yana nuna mana sanin tarihin, in mutum ya san tarihi ba za a yaudare shi ba. Na farko kenan, sannan zai ɗauki darussa.
Ah, duk inda aka fito zai yana ganin.
Shine, shine zai iya sani. Tarihin addinin Musulunci shi ma kamar yadda muka sani tarihi ne wanda yake na da yalwa sosan gaske, yana da faɗi sosan gaske.
Na'am malam.
Kuma an jarrabe shi da abubuwa da yawa.
To ciki.
Wato akwai da yawa darussa da za a ɗauka a cikin tarihi, akwai ibra wanda za a ɗauka, akwai wa'azozi wanda za a ɗauka. Kuma shine abin da Musulunci, nassosin addinin Musulunci musamman Alkur'ani ya shaja'a a kan shi.
To.
To saboda haka in har ya zamanto mutum yana buƙatar ya zamanto shi ma'abocin addini ne kuma ya san addini, to dole yana buƙatar wannan janibin ya zamanto ya leƙa wannan ɓangaren.
Tarihi. Ah, kai kamar yadda wasu ke cewa wai bai buƙata, wai mutum zai samu wai bugun zuciya yake ce kuma.
Shine. Shine. Kaman to kuma mene? To saboda su sun kuma ma'al asaf su misali malaman da ya kamata ya zamanto sun shajja'a wannan ɓangaren, sun ƙarfafa al'umma akan cewa su yi karatun tarihi, su bincika tarihi, su game kuma su ɗauki darasi.
Sun hassaka, eh. Eh.
Su ne kuma suke cewa kawai ba kowane tarihin za ka duba ba.
Ba gairi muhim. Gafarta malam.
Wato sai an killace mutum a wani wuri ta yanda bai iya sanin me ke faruwa bayan, bayan shi.
Eh. To su ma kan su malam ta wani ɓangare ba su sani ba ne ko dai abin da ya kamar naƙali ne suke ga wasu suka faɗi can na da su ma sai ta maimaitawa cewa kamar wannan.
A sun sani akwai abin da ba mamaki ya zamanto ana maimaitawa. Ba shakka suna tambayan junansu. Lokacin da ake gaya maka wannan karatun ai za ka tambaya me yasa?
To. Eh.
Tunda ita wannan tambaya ɗin ta limaza a lugar Larabci Ita ce a har yanzu take
Eh, ahsant. Yawo.
ko bahasin da muke yanzu kan harkan sha'anin addini, musamman janibin ma'arifa, janibin aƙida.
Mhm, mhm. Eh.
Da yawa yanzu bahasosin da yake kai yana kawowa ai saboda wannan kalmar ne.
Ƙwarai.
Suna tambaya kan Allah, me yasa abu kaza,
Mm, sosai ƙwarai.
me yasa abu kaza, me yasa ba abu kaza ba, me yasa aka yi abu kaza, me yasa ba yi abu kaza ba, me yasa wane, me yasa ba wane ba, duk irin wannan tambayoyin.
Mhm, mhm. Sosai mutum zai tantance. Mhm, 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 mhm.
To saboda haka ba shakka wannan tambayan zai zamanto la'akal ya gudana tsakanin waɗanda ake gaya musu kan cewa su kame daga karanta tarihi.
Eh.
Mutum zai tambaye kanshi me yasa?
Kamar 'yan istimar wani lokaci su ma suna amfani da wannan sai tarihin ƙasar ku ba su so ku san shi haƙiƙa, ko kuma a harrafa shi a nuna cewa ku ƙwaƙwalen ku ma ba su gane wasu abubuwa, su ne suka zo suka cece ku.
Shi ne. Sosan gaske. Shi ne. Sosan gaske, musamman ɓangaren shi wannan ɓangaren na wannan mulkin mallaka yana daga cikin zaluncin da suka yi banda wannan zalunci na kisa da kuma danniya da kuma mamayan arziki.
Mm. Mhm. Sai suka ɓoye shi. Eh. Mhm, mhm. Inna lillahi.
To kuma lokaci guda sun canza tarihin, tarihin mutane.
Inna lillahi. Mhm, mhm.
Ta yanda kenan ko mutum yana son ya koma ma tarihin shi, to ba zai koma ma tarihi ba ingantacce har ya iya ɗaukan darasi.
Eh, ya gani ya aka yi. Duk sun juya shi.
Saboda da yawa suna ɗauka, mutane suna ɗaukan alfahari ne ta hanyar tarihinsu.
Eh.
Kamar menene a da suka kasance, me yasa yanzu kuma suka samu kansu cikin wani yanayi.
Ah. Allah. Eh. Yanzu ina suke ciki.
Kamar misali wani in akwai al'umma ta gaji wani ɗaukaka na addini
Eh. Mhm, mhm.
a lokacin baya, sai yanzu ta samu kanta cikin zilla.
A baya. Mhm, mhm. Eh.
To za ka cewa ba ta alfahari da wannan lokacin nata.
Ba, eh, tana takaici. Eh.
Tana jin takaici, tana cewa ya za a yi ta koma ma irin wancan izza ɗin.
Mhm. Tana tunanin kenan ya za ta koma. Eh, ahsant.
Daƙiƙan da musulunci ya samu izza da ɗaukaka kuma a baya, amma kuma yanzu ga yanda shine, ga yanda ƙasashen ka gani?
Na'am, eh, a baya. Mhm. Yanzu in musulmi suna karanta kullum suna shajja'a 'ya'yansu da al'umma cewa to a koma wancan.
Shine, shine. Ka ga misali ƙasan Andalus haka ta kubce ma musulmi suna ji suna gani.
Mhm. Musulmi, inna lillahi.
Tun suna rubutu a kanta har ya kai ma ba a rubutu.
Yanzu an manta ma da ita.
Daƙiƙan tarihinta kamar yadda ƙadiyan Falastin yanzu yake gudana.
Inna lillahi. To eh.
Yanzu ana ta magana kan ƙadiyan Falastin.
Ah, eh, an manta da.
To za su kai mustawan da suna son kwata-kwata wannan ba za a tattauna wannan matsalan ba kuma an manta da ita. Sun kashe wani mutanen da adda kwai, sun zo mutanen da suke so kuma da aƙidar da suke so da abin da ya kamata haka.
La hawla masu musu aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To saboda haka suna wannan na su ɓadda tarihi, kuna maganan tarihi, su ɓadda tarihin al'umma ta yanda mutum ma ba zai alfahari da tarihin shi ba, tana ya ga cewa yana son ya koma mai ba.
Akramakallah. Mhm, mhm. Eh, ƙwarai. Su canza shi kuma. Mhm. Mm, eh, ko a samu wani jan fenti za a ce a buga ma.
Shi ne. Yauwa. To sannan su dama irin yanda suka gina nafsiyan ƙasashen da suka yi ma istimar, sun gina su akan asasin su yanzu ba su iyawa.
Mm. To.
Duk abin da suka gani yanzu suke a ciki su ne suka yi musu. Kuma ba dan su ba su ba kowa ba ne.
Allah. Eh, na'am.
Amma yanzu suna maimaita wannan abin.
Allah, eh, na'am.
Kamar misali janibin abin da ya shahi idara inda ake tayar da al'amura na hukuma.
Mhm. Mhm. Mhm, tsari, mhm.
Shine janibin abin da ya shahi likita, janibin abin da ya shahi tattalin arziki, janibin tsaro da sauransu.
Mhm. Tafiyar da ƙasa. Mhm, mhm.
Suna ganin cewa duk tsarin su ne. Ga har dokoki ma na ƙasa wanda ake shari'a da su da sauransu.
Allah. Eh.
Duk suna ganin cewa dokokinsu ne su suka tsara sauransu.
Allah, eh. Su ne suke taimakawa.
Sanin haƙƙoƙin mutane, sanin 'yancin mutane duk su suka.
Allahu akbar.
Saboda haka in ba da su ba ku ba komai ba ne.
Allah.
Saboda haka suna muku gorin wannan kan cewa su ne suka gwada muku.
Sun canza.
To yanzu tun ƙasashe sun fara jin cewa su sun san tarihinsu, sun san ina suka hito kuma sun san suna da ƙima kuma suna da 'yanci. Saboda haka zaluncin da ake musu ba su yarda ba.
Mm.
Suna neman ƙwatan kansu kuma suna da haƙƙin su yi haka.
Mm.
To saboda haka yana buƙatan.
To mallam afwan bil munasaba nan za ku ce kun ɗan taɓa wani janibi wanda kuma shi muke magana a kan shi bil asasa.
Na'am.
Shi ne cewa tarihin musulunci. To kamar shi ma za mu iya cewa kamar kusan akwai irin wannan abun cewa an juya wasu abubuwa wanda in yanzu ka tashi kai kana so ka san meye haƙiƙani manzo ya ce me, sannan kuma su waye wasiya da su misali ko me ya faru da sauransu, sai a ga kawai ka abun nan me kenan ka tsaurara.
Na'am, na'am. Mhm. Haka ne. Mhm. Na'am. Shi ne in kana son ka san addini dole kenan kana buƙatan ka san tarihin addini.
To shine.
To, abu na farko kenan.
To wani tarihin addinin kake son ka sani?
Eh, ƙwarai.
Shine wanda kuma wa ya rubuta.
Mhm. Mhm.
Sannan kuma wani irin darasi ne za ka hita da shi ko ibra ko wa'azi za ka hita da shi kamar da Alkur'ani yake buƙatan idan an koma ma tarihi wani darasi ne ya kamata a ɗauka.
Inna lillahi. Eh. Mm.
To kaga wannan tambayoyin nan suna buƙatan amsa. Kuma ba shakka su akwai mutanen da aka ɗaga kuma aka ba su sifa, aka ƙaddasa su da unwanin cewa waɗannan mutane ba wani wanda
Eh, an ba su wata manzila, wasu maƙamai. Eh. Kai gare su.
zai kai gare su ko kuma ba wanda ya isa ya zamanto ya yi magana ma a kansu ko ya tambaya ka misali abu kaza da suka yi me yasa suka yi.
Mm. Mm. An yi su tam.
In ka an rufe.
Eh. Duk tarihi ne ke sa.
To kaga wannan duk babu, duk wannan duk matakai ne na ruhe ma mutane hanyar ilimi.
Akramakallah.
Wanda shi addinin Musulunci yanda ya shajja'a duk wannan nassosin da muka karanta kun sani akwai nassosi da yawa wanda suka shajja'a kan a yi mutum ya yi, ya nemi ilimi ko ya yi nazari ko ya yi bincike.
Na'am. Eh. Eh, ƙwarai. Sosai, sosai. Ƙwarai. Mhm. Sosai, sosai sai.
Saboda akwai haƙiƙar da yake son Allah.
Mhm, mhm.
Kenan in har ka ga wani yana ƙoƙarin ya sa maka haddi ko ya dakatar da kai daga abin to ba koyarwa na addini ba ne.
Eh, abin da kake so ka kai. Na'am.
Saboda yana son ya tsaida ka kenan a mustawa na jahilci kuma kar ka gano wasu abubuwa.
Ɗaya kenan. Akwai wasu asararin da aka ɓoye.
Shine, shine. Kamar yanzu wani malami wanda kun ɗago ƙadiyya wannan ba, ko wani malami wanda yake ba da labari, yana ba da labarin malamin sunna ne, na ji malami na Suriya ne.
Mhm. Eh. Mhm, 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 mhm.
Yana bayani kan cewa shi tsawon lokaci na banga karatun da ya yi a ibtida'iyya a makaranta, baya jin malami yana magana kan Ashura.
Eh. Wasu jawanibobi, akwai abubuwa, wasu ƙadiyoyi.
Misali waƙi'a Ashura misali.
Allah, eh.
Kwata-kwata baya ji ana magana akan.
Mhm. Me take nufi sannan me ya faru?
Sannan me ya faru, me ya faru da Al-Imam Al-Hussein alayhi salam da iyalan gidansa da sahabbansa?
Eh. Inna lillahi.
Me ya faru da zuriyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam?
Mhm.
Baya bayani.
Inna lillahi.
To sai yake tambayan malamin shine, sai yake tambayan malamin shi ya ji waɗannan matalib ɗin me yasa wannan lokacin ba a gaya sai saboda jin tsoron kada ka tasirantu kuma ka shi'antu.
Sakit. Ah, eh. Eh. Allah. Na'am, kakka tasirantu da wasu jama'a.
Wata shi ne. Watan wannan in har za a gaya masa kenan zai tasirantu da zaluncin da aka yi ma iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Wato amma yanzu a riƙe ka. Astaghfirullah. Mm. Da binciken me ya faru. Ina annabi, eh.
In ya tasirantu yanzu zai zamanto shi'ansu. To wannan kuma shine ba a so.
Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi. To saboda haka bari a ɓoye.
Saboda haka ba za a gaya ba.
Mhm.
Sai dai ko a ce maka rana ne mai albarka, ana so a yalwata ma iyali a ciki da sauransu da sauransu.
Mhm. Inna lillahi wa inna.
Amma me ya faru cikin game da iyalan Annabi za ka ga kenan wani ɓangare na tarihi aka ruhe maka wanda ba ka iya sanin mene ne.
Eh.
To saboda haka akwai wannan siyasan cikin tarihi abubuwa da dama za a yi zamanto.
Mm. Ko kuma a ce annabi ya yi wasiya. To da wa ya yi?
Na'am, na'am, abin mamaki za ka samu. Na ga wani littafi wanda wani ya yi rubutu kan ƙadiyan wasiya yana ƙoƙarin bana raddi ne game da abin da malaman Shi'a suke faɗi.
Akramakallah. Mhm. Na'am. Kacco. Mhm.
Kamar shi ya ɗauko shubuhohi ne kamar iya tabarin su bayanan da malaman Shi'a suke yi kan Raziyat Yawmul Khamis.
Eh. Eh.
Suna ganin cewa yana ganin kamar shubuhohi ne wanda kuma dole a ba da ansa, a ba su ansa.
Mhm, mhm.
Na ga abin da ya fara ishara kan cewa wai asasan wannan takardar da Annabi ya buƙaci a kawo su ko kuma abin da ya so ya rubuta ɗin nan kawai a matsayin shawara ne.
To. Allahu akbar.
Eh, saboda haka kawai min babi wa shawiruhum fil amr ne.
To, kamar to shine sai kuma ya ce wasu ka ce a ba da, wasu ka ce ka a ba da.
Eh, ka ji misali irin wannan, irin wannan.
A kan shawara. Astaghfirullah.
Shi wai shawara ne.
Eh.
In ana maganan ɓata
Ƙwarai. Lan tadillu ba'di ƙwarai.
ko kana maganan shawara.
Eh, ma anta masakatun bi. Inna astaghfir.
Yaƙi ne za a tai misali da za a nemi shawara ta ya za a yi.
Kuma gashi misali yanayin bai ba da ba ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, shi ne sosai. To ka ga irin wannan duk muhawala ne na ruhe gaskiya.
Inna lillahi. Kai.
Misali ce, misali abin da ya sa Annabi bai matsa ba akan sai ya rubuta saboda kawai dama ya zo musu magana ne a matsayin shawara.
Mhm.
Tunda ya ga sun saɓa wasu sun ce kaza wasu saboda haka ya bar magana.
Yace ƙomo wanne.
Shi ma wanda to duk waɗannan faƙarat na wannan hadisin sai na ga duk tahalilin da ya yi ƙoƙarin ya yi da kuma raddin da ya da kuma bayanan da saboda bayanan malamai na Shi'a Bayanai ne wanda suke masu ƙarfi sosai wanda suka ɗora akan hujja.
Gata Eh, lalle fa akwai ya shiga nan ya tuna. Gaskiya.
Yana daga cikin imtiyazin ingancin da imtiyazin makaranta ta Ahlul Bait ta Shi'a kan cewa suna da dalilai mai ƙarfi sosan gaske akan aƙidansu. Watan aƙidan da ba su aƙidantuwa da aƙida ba ta da dalili ba.
Eh. Allahu akbar. Na'am.
Saboda haka dun kuma haka dun istidlalin da suka yi wurin ɗaukan mawaƙif game da wasu shaksiyat a cikin tarihin musulunci za ka samu akan asasan dalili ne.
Eh. Allahu akbar.
Bayan maganar hikidi ba ne ko ƙiyayya ko wani abu, dun ba wannan ba ne.
Ko ana ƙyan wani ko ana zagin su wane. Na'am.
Maganan gaskiya ne shine.
Su sun san haƙiƙanin abu amma ya za a yi a yi ta wasa bayan fage.
Maganan gaskiya ne da mantiki shine yawa. Saboda haka duk wanda ma suka shi'antu kana iya ka tambaye su. Duk wanda ya fahimci wannan hanya ɗin kana iya ka tambaye shi me ya gani ya shiga.
Eh, ƙwarai. Allahu akbar.
In dai makaranci ne ya karanta zai baka labarin menene ya gani.
Ah.
So ƙisosin mustabsirai suna nan birjik an rubuta.
Allahu akbar.
Kowa da abin da ya gani da abin da ya ingiza shi zuwa ga wannan bahasi.
Yes sir.
To saboda haka babban abin da su ɓangaren malaman Shi'a ba su ce su rufe maka tarihi ba.
Mhm.
Su hana ka karanta tarihi.
Na'am.
Haka ka karanta tarihi ka ji me ya faru kuma ka ɗauki darasi.
Eh, ba a cewa mustawaka ba ta kai ba tukunna ba yanzu ba. Mm.
To wasu mutane suna nan su kuma ko sun karanta tarihi ɗin ba darasin da za su ɗauka a ciki. Kawai sai mutum ya hito ya ce shi wai bai da mawƙifi.
Ah. La haula.
Halu shi yanzu wai shi bai, shi ne wai shi bai goyon bayan wani kamar wanda suka yi i'tizal suna ganin su ba su tare da wanga, ba su tare da wanga.
Muzabzabina baina zalika kenan ga ta malam. La ilaha ula inna lillahi. Mhm. To fa.
To kuma Alkur'ani yana cewa wa kunu ma'as sadiqin.
Eh, ƙwarai sosai.
Ko wala tarkanu ila allazina zalamu.
Ya ayyuhal ladhi wa inna lillahi.
To saboda haka dole ne ya zamanto kana da mawƙifi.
Sosai sai. Ya
Tarihi kuma wannan hawadis da suka afko shine dole kana buƙatan ka san tare saboda za a zo a ce maka wane waliyi ne ko a ce maka wane bawan Allah ne ko ai muƙaddas ne ko abin da ya kama da haka nan.
dole kai tahlilin su ka gane ina za ka aza ƙafarka. Akramakallah. Mhm, mhm. Ƙwarai ƙwarai. To da gaske ne.
In har baka san tarihin shi ba, baka san me yayi ba, to kana iya zamanto kenan ka faɗa tarkon.
Sosai. Inna lillahi.
An haɗa ka da wasu mutanen da kuma su wannan mutanen.
Akwai haɗari malam gaskiya. Yanzu misali kamar malam duk da yake ba suna zan kama ba.
Na'am, na'am.
Akwai sahabin da ake cewa misali kusan shekaru 2 kawai yayi da annabi da 'yan watanni. Amma sai ya zama cewa hadisan kamar ya fi kowa ma ruwaito hadisai.
To shi kaga yana daga cikin abin da yana buƙatan nazari.
To ka ga wanga kashin da gaske ne
Su kan kansu waɗanda suka yi zamani da shi akwai wanda su suke shakkun wannan al'amarin.
wanda sun yi sama kusan shekara 20 ko fiye da haka.
Shi ne bayanan da yake yi. To suna nan da yawa ƙadaya na tarihi mutum yana buƙatan ya bincika kuma zai gani. Zai ga cewa shi ne.
Amma kariya ake ba da ga tumanin cewa ai shi bai haita ya ko ina yana nan tare ya kawai ya lazumci annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kawai yake ta kwasa.
To su waɗanda ma suka kasance tare da annabi tun kamin ma wahayi ya sauka kan su kuma ba su da wannan hadisi.
Akramakallah. Eh? Eh. Eh sosai. Su wannan ba su da hadisai da yawa kenan ya abin yake.
Ka gani. To waɗannan hakikatan shi ne tambaya ne mutum wannan tambayoyin suna zuwa, wannan tunani yana zuwa mutum ya tambaye kanshi.
Ko kuma a nemi wa a rasa na wasu ɗin.
Ya muhalli ne na shakku hakikatan.
Mm. Ga abin da ya zama malam abin mamaki cewa waɗanda annabi ya ce ga su za a bi su ya faɗi shi aka yi shaida amma aka ruhi sai aka kawo wasu mutane aka laya za mu ce.
Shi ne. Shi ne. Shi ne aka canza aka baddala maimakon waɗanda shi ne dama abin shi ne fa'idan kuma mutum ya karanta tarihin kuma ya zamanto ai shi ne, shi ne saboda kana buƙatan ka san me ya faru sannan ka san ka zamanto kana da mawƙifi kuma game da abin da ya faru.
La hawla quwwata. Irin wannan kuma shine ba a so a faɗi ko. Hmm. Mhm.
Kuma dole mawƙifinka ya zamanto akan asasin koyarwa na addinin musulunci. Ba za ka ɗauki, shi ba za ka ɗauki mawƙifi misali na son rai misali ka ce kai dai duk yanda aka yi kai kana tare da wane, wane ya maka ko kuma wane ɗan ƙabilan ku ne misali.
Ba wai son na ga cewa a wani ɗin yayi amma mu kawai muna wal iyazu billahi. La hawla quwwata.
To saboda haka yana buƙatan dukka sosan gaske cikin al'amuran addini ba al'amari ba ne na wasa.
Kai malam akwai haɗari. Mhm.
Al'amari ne wanda ya shahi makoman mutane. Al'amari ne wanda ya shahi lahiransu. Dole suna buƙatan su san shi kuma su yi iltizami da shi kuma su ga cewa sun yi daidai wurin ɗabbaka shi.
Inna lillahi. Sun yi ɗauke muke.
Shi ne. Saboda haka shi.
Wato malam kenan nan za mu ƙara cewa mun ƙara tsallakawa gaba kamar al'ummu wanda aka hallaka misali irin su Ada da Samuda.
Kafin a halaka su ana faɗin ga laihinsu, ga abin da suka yi.
Na'am.
Kenan yanzu za mu iya cewa in mun ɗauko ga ƙadiyya cewa muka shigo da ita cikin musulunci, shi ma kusan haka nan ne. Kenan za ka ga cewa an ga mutane kaza suka yi, sannan kuma ga waɗanda suke su ne haƙiƙanin mutanen wanda aka canza.
Na'am.
Ma'ana duk lokacin da ake magana akwai ɓangaren wanda
Akwai su, shine tarihin magabata ya yi kama sosai da tarihin ainihin watan wanda suka zo bayan su.
Eh. To. Mhm.
Kamar misali akwai hadisi wanda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna kan cewa za ku bi sunnonin wanda suka gabace ku taƙa da taƙa.
Alaihi Eh, ƙwarai. Inna lillahi. Taƙi da ciki.
Eh, ya ce saboda haka ko da za su shiga abin ga ainihin watan ramin dab da kun shige shi.
Mhm. Eh.
Har suke tambaya kan cewa kana nuhin Yahudu da Nasara ne?
Inna lillahi.
Ya ce da wane ne in ba su ba.
To. Inna lillahi.
Saboda haka duk abin da suka yi
Kuma sai kun yi.
zai zo ya afku watan cikin wannan al'umma ɗin. Kaga kenan a nan wurin kana buƙatan ka san menene suka yi
Inna ƙwarai.
wanda yake ya kamata ya zamanto ka ɗauki ibra a nan wurin a sosan gaske.
Kai akwai aiki wa malam. Ko wanga fannin ma aka tsaya shi kaɗai.
Ta yanda kai ba za ka faɗa ba cikin wannan shi ne.
Wannan hofra ɗin. La hawla quwwata. To malam, ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi, da fatan za ku ɗan sarara insha Allah.
Na'am. Khairan insha Allah.
In mun dawo sai zama an buɗe layi kuma insha Allah.
Na dawo. Insha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci ya kawo jiki na tafiya hutu, za mu tafi. Idan mun dawo za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa. Tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, mun dawo kuma yanzu haka layi buɗe yake insha Allah domin ba da taku gudunmawa insha Allah. To akramakallah, bari mu dawo zuwa gare ku kafin mu samu kira masu kallo insha Allah.
Na'am.
Na malam, kuna ta mana bayanin cewa akan tarihi akwai cike yake da abubuwa za mu musamman ma na musulunci, misali cewa an ɗaga wasu mutane kuma waɗanda suke su ne manzo ya bayyana su ne amintattun Allah.
Na'am.
Ya yi bayanin su cewa ga su ga su ga lokacin da za su zo, amma sai zama an karkatar da su, an mantar ma da su. In ma ka ambace su yanzu to ana ganin ka wani ɗan tashin hankali ko kuma wani mutum wanda bai son zaman lafiya.
Na'am. Na'am. Shi ne su shi itimadi da malamai da unwanin cewa misali su suka san addini, su karanci addini.
Mm. Eh.
Saboda haka koma zuwa gare su shine ainihin watan abin da ya kamace musulmi.
To.
Shi wannan babu ja a cikin wannan.
Mhm, mhm.
To sai dai yana buƙatar ya zamanto mutum ya yi ne a ido buɗe ba ido rufe ba.
Na'am. To.
Ta yanda zai zamanto kenan duk abin da aka gaya mai yana da ƙuduran ya bincika.
To ya haɗa biyu kenan.
Shi ne sai ya ƙi bincikawa kuma ya ɗauka kan cewa kawai shi kenan.
Mhm. Malamin shi ya gaya ma.
In ka tambaye shi malam wane ya gaya shi kenan.
Akramakallah, akwai wani abin nan za mu ce nan. Wani lokaci su malaman wanda suke musamman wanda suke hawan mumbari. Misali za su faɗi abu gaban jama'a, amma inda aka za ka kawo can gefe ka zo ka ce musu da Allah gafarta malam, ni na ji abu kaza tsakani da Allah wannan abu bisa amana ta ilimi.
Na'am, na'am.
Gafarta malam, waya wannan abu yake.
Shi ne ba zai, za ka ji wani magana daban ne kuma zai, eh, shi ne.
To zai kai yauwa za ka je kuma magana za a faɗa maka eh gashi gaskiya hakikatan kaza.
Na'am.
Amma in saman mumbari ne can ba zai faɗa maka ba. To shi wannan ya mhm.
Shi ne saboda dama siyasa ce ake bi na yanda za a kama mutane kuma a ɗora su akan wani tunani.
To. To.
Saboda haka bayanan da za a yi a fili ba lallai ba ne ya zamanto a fakaice.
Akramakallah.
Kuma ka haɗa mutum tsakanin shi da Allah ya zamanto ya iya faɗin haka nan.
Na'am. Mhm.
Kaman hakan ya faru da wani malami wanda ya taɓa zuwa a Iran wurin wani taro.
Na'am. To wato ziyara ce su.
Malamin sunna ne. Eh, ziyara.
Mhm, mhm.
Kuma aka tambaye shi, yana daga cikin maganganun da yake faɗi akan cewa misali ana tuhuman Shi'a suna da Alkur'ani nasu daban da na musulmi.
To. Mhm, mhm. Eh.
Aka ce masa to wannan maktaba ce gata ta Shi'a kuma littattafai ne ga sunan birjik na Shi'a da na sunna.
Eh, ya duba. Eh. Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Yana in zai iya gwada Alkur'anin Shi'a.
Ya zaƙulo shi.
Eh, to ya kita shi.
Mhm. An ba shi dama.
Eh, shi ma kawai da ya ji ne.
Ana gayawa amma bai haƙƙaƙa wannan abin ba.
Allah ya ji.
To baka da haƙƙin duk abin da ka ji ka zo ka gaya.
Mm. Ka ce eh haka yake ko ba haka yake ba.
Ka gani ba ka haƙƙaƙa wannan al'amarin ba, kana buƙatar ya zamanto ka haƙƙaƙa.
Mhm.
To saboda haka su uslubin da suke ɗauka a ko da yaushe wurin ɓata makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam shine uslubin jahiltar da mutane. Ba su ba mutane 'yanci su kan kansu su san me ke faruwa ko su bincika.
Na'am, eh. Su bincika.
Saboda haka duk wanda ka ga ya fahimci wannan makaranta ɗin, mutumin 'yantacce ne kuma mutumin yana shauƙin haƙiƙa, yana son ya san haƙiƙa.
Allah. Eh, gaskiya.
Saboda haka bai yarda a ɓoye masa wani abu ba.
Na addini, musamman abin da ya shahi lahira.
Eh, shine.
Mhm.
Kuma ko wanzuwan shi a cikin shi'anci wannan yana nuna kenan har yanzu yana ɗauke da wannan ruhiyya na bincike.
Mm.
Yana tahqiqi, ba komai zai karɓa ba tare da dalili ba.
Na'am.
To saboda haka wannan muhimmi ne sosan gaske.
Wato wannan shine usulubi na Qur'ani mai girma kenan.
Shine, shine ka zamanto duk abin da kake yi akan asasin ilimi,
Mm. Qul hatu burhanakum.
kan asasin dalili, ahsantum.
Mhm.
Kuma tsakaninka da Allah kake, kana neman gaskiya ne, kana neman haƙiƙa ne, kana neman waƙi, kuma in ka gani ka yi riƙo da shi.
Mana akwai wasu mutane wanda su asalan ba su son tambaya. Kawai in sun yi shifta ko kuma in sun yi ilƙa'in mahadara, to shi kenan kowa ya kama hanya ya tafi gida.
Na'am. Na'am.
To su wannan za mu ce suna da wani hadafi ne haka nan.
To gaskiya shi tambaya dole mutane sai sun yi tambaya. Duk abin da wani zai zo ya yi bayani kuma wani bai gane ba, dole zai yi tambaya.
To. Na'am.
Kuma haƙƙin shi ne wannan.
Mhm, mhm.
Saboda haka shi ma bani tsammanin wannan zai saɓa ma hadafin shi wanda yake bayanin. Saboda hadafin bayanin shi mene ne?
To.
Yana neman ya fahimtar da al'umma ne.
Ya ilmantar da mutane.
Shi ne to in har ba su ilmantu ɗin ba ko ba su fahimta ba, suna da haƙƙin su tambaya ko?
Mhm. Karamakallah, ko suna neman ƙarin bayani. Mhm.
Yauwa. To saboda haka muna buƙatan wannan janibin ya zamanto su malamai suna ba da wannan dama.
Na'am.
Na'am, tambaya musamman tambaya na mutum yana son ya sani. Ba wai tambaya ba ne misali na ƙoƙarin ƙure mutum ko tambaya wanda yake bai da wani ma'ana, bai da wani fa'ida.
Eh. Mhm, mhm. Mhm, mhm.
A tambaya mutum yana tambaya na yana son ya san addinin shi. Wani abu ya shige masa duhu, to lalle a bashi wannan daman kuma a bashi lokaci ya zamanto shi ne ya iya warwarewa.
Na'am. Eh. Sai yana da shubuhohi cikin zuciyarsa. Mhm, mhm.
Shi ne amfanin dama tambaya ɗin. To saboda haka
To tunda mun ga ana Allah ma ana tambaye shi.
shi ne. To saboda haka in ya zamanto za a ruhe mutane ƙofan ma'arifa.
Eh.
Ka gani kamar zuwan bayanan da Ayatollah Subhani yayi kan cewa mutum yana buƙatuwa zuwa ga wannan ma'arifa ɗin, kuma wannan ma'arif ɗin suna da girma sosai a cikin addini. Saboda haka wazifan malamai ne sanar da wannan ma'arif ɗin. Haka wani zai je tambayi malami, dole zai masa bayani menene abu kaza.
Na'am. Eh. Mhm, mhm. Mhm.
To shi janibin tarihin da muka ɗauko wanda ya shigo da wannan bayanan duk da yake ba kan shi ba ne muke magana, amma dai janibin tarihi zai iya shiga, bayanin zai iya shiga ƙarƙashin wannan.
Eh. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Mhm.
Cewa su janibin tarihi nan wurin gaskiya an yaudari al'umma sosan gaske kuma an cuci al'umma.
Allah. Inna lillahi.
Sawa'an su wanda suka rubuta tarihi, suka rubuta abin da suke so, ko kuma wanda suka hana wannan tarihin ma da aka rubuta suka hana a karanta shi.
A rubuta.
Saboda mun yi bayani kan cewa su haƙa'iq da gaskiya Allah Subhanahu wa ta'ala ba zai bari ba ya zamanto bayan shi sun shiga a cikin duhu wanda yake mutlak, a rasa haske.
Sa. Mm. Eh. Eh, na'am, Allah ba zai.
Ka gane? Yanzu yanda mutum yake, yanda yana son ya san addini, to akwai dalilan da Allah bai bari ba an taɓa ba wanda mutum zai iya ganewa.
Eh. Allahu akbar. Na'am malam, duk yadda
Shine. Saboda haka duk yanda aka rubuta tarihi akan son ran wani, to sai ka samu kuma cikin wannan tarihin abin da zai haskaka ma wanda ke neman gaskiya kuma ya fahimta.
sayan wasu da aka yi ta yi a kan su har wata haƙiƙa, eh, na'am malam. Allahu akbar. Eh, ƙwarai sosai bayan kun yi wannan magana cewa mhm.
To shi yasa rashin rubuta tarihin da suka yi, suka rubuta abin da suke so, kuma da ƙarshe kuma suke son su hana mutane su karanta. Saboda sun yi iktishafin cewa in aka bari suka karanta, kenan za su fahimci wani abu.
Sosai. Na'am, to
Tambaye tambaye zai yawa kuma za a kai ga tambayar da dole daga nan kuma ana buƙatan a san ina ya kamata a kama.
za a koma ga ƙarshe. Eh. Yanzu misali kawai ƙadiyya ma na rubuta hadisai. An ce sai kusan sama da shekara 100 da bayan hijira sannan aka fara rubuta.
Na'am, sun, na'am.
Kenan yanzu duk abin da aka yi can baya ko kuma hana da aka yi nan kamar wasu abubuwa sun tafi za a ce ko kuma.
Shine su ɓangaren waɗanda suke biyayya ga wannan janib, wannan khatin, ba shakka wasu ababe sun tafi.
Mm.
Kuma shine abin da ya sa suna da Talaucin ma'arif na addini wanda dole suka yi iltija'i zuwa ga wasu ƙiyasi ko kuma wani istihsani ko masalih da sauransu, babin usul na fiqh ko qawaidul fiqhiyya. Za ga cewa sakamakon ba su da mahadda na nusus isassu na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Bangaren makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam ba haka ba.
Saboda an hana wancan.
Za ga cewa su wannan abin bai shaye su ba, sun kasance tsawon lokaci tare da a'imma ɗinsu. Saboda haka wannan janibin sunna lallai ba shakka za su rasa, kuma sun rasa, tunda musamman wanda suka sarraha kan cewa sun ƙone misali wasu hadisai.
Eh, to abin da ya zama ashad.
To wannan kaga kenan bahasin wadih ne sosan gaske kan cewa an rasa wasu bayanai na manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Ƙwarai.
Kuma tana ana dole za a yi tambaya me yasa. Kuma dole ansar da za a ba mutum dole zai zamanto ansa ne wanda zai gamsar da kai.
Mhm, ƙwarai.
Ba kowane ansa ba.
Eh, ƙwarai su.
Misali in ka ba mutum wani ansa ta misali saboda ko ka haɗa Alkur'ani ne da wani Alkur'ani, to wannan ba zai gamsar ba.
Mhm.
Kana nuna kenan sunna annabi ba za a bi ta ba.
Kenan babu ta.
Ai shi ne na kuma maganan kitabu was sunna kuma da shi ne.
Eh, sosai. Kenan an ƙona wata sunna.
To saboda haka shi ana buƙatan dole ansa wadda za ta kasance ta gamsar.
Mm.
To shi yasa tun farko ma kamata ya yi kare kenan a bar mutane cikin 'yanci, su san ilimi, su san tarihi, kuma su zamanto suna da mawƙifi mai kyau game da abin da ya shafi tarihi, ta yanda duk wanda ya zamanto yana tare da Alkur'ani da sunna kana tare da shi.
Mm.
Duk wanda ya kasance yana tare da gaskiya kana tare da shi.
Ƙwarai. Ba wane ne ko wane ne.
Duk wanda ya yi zalunci zaka bar shi da zaluncin shi, ta ina abin ya shahe ka.
Eh, na'am, na'am. Mhm, mhm.
To saboda haka sai wani misali ya ruhe ido ya ce a shi kawai shi musulmi ne, amma ba abin da ya dame shi da wai ya karanta tarihi me ya faru. Amma lokaci guda kuma za ga yana neman yarda ma wasu shaksiyata wanda kuma akwai alamun tambaya a kansu.
Mm.
Ka gane? Shi bai ƙoƙarin ya yi sani ba.
Akwai haɗari. Eh.
Kuma a lokaci guda kuma dole sai musuluncin shi ba zai tayi ba, dole sai ya haɗa shi da wasu shaksiyat.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan shaksiyat kuma yana buƙatan a san, ka san mawqifin shi ne.
Akwai alamar tambaya gare su.
To wannan kenan ba handa za a mutum ya wadatu da wannan janibin, dole mutum yana buƙatan ya yi bahasi ya gane.
Mhm.
To shi yasa janibin addini wannan al'amuran guda biyu da muka ambata kan cewa dole kana buƙatan ka san addini sahihin fahimta, sannan kuma kana buƙatan ka ɗabbaƙa shi kyaukyawan ɗabbaƙawa wanda zai zamanto kenan kayan muwafaka da muradin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Shi kuma sai ka san tarihi.
To irin wannan addinin kuma shine abin da zai amfane ka.
Akramakallah. Mm.
Saboda duk ishkalata ɗin da ake yi kan addini duk yana koma waɗannan al'amura guda biyu ne.
To.
Kuma wasu mutane wanda suka so su yi addini akan asasin jahilci,
Mm.
sai su yi wani abu daban ba addinin musulunci ba, kuma a zo a soki addinin musulunci a ce ai ga abin da wasu suka yi ga sunan addini.
Inna lillahi. A soki addini. Inna lillahi. Sosai. Gashi yanzu ya fi wani in ya biyo ba zai ɗauka.
Shi ne.
Sai ce kenan cikin musulunci aka mai.
To ka gani.
Wal iyazu billahi. Akwai haɗari.
Ko wani ya zo ya ɗabbaka addini ba ɗabbaka mai kyau ba.
Inna lillahi. Akwai haɗari.
Ka gani. Dole yana buƙatar ya zamanto mutum ya san addinin kuma ya yi muwafaka wurin ɗabbaka shi.
Mm.
To in ba haka nan ba zai zamanto kenan mutum ba zai amfana da addini ba a cikin rayuwar shi, sannan kuma zai zamanto maimakon ya taimaka ma addini gaskiya yana cutar da addini ne.
Mm.
Kuma da yawa wanda suka cutar da addini sakamakon jahilcin su ne ko kuma kuskure ma kyaukyawan tatbiki na shi addini ɗin.
Gashi Allah ya yi doka ce aka tsaya kan abin da baka da sani.
Shi ne. To saboda haka tsawon tarihi muna iya ganin cewa janibin abin da ya shahi tarihi an zalunci al'umma kuma an yaudare ta, an gwada mata shaksiyata wanda ba su ba ne shaksiyata ɗin da jagororin addini suka ayyana.
An yi badakala da yawa. Mhm. Mm.
Sannan kuma ba su ba ne wanda za su kai mutum zuwa ga sahihin addini.
To, yana da lawazim kenan ga ta ba wai abin ya tsaya mujarradin su waɗannan shi.
Shi ne, shi ne, shi ne. Saboda misali wanda me yasa mutane suke in kaman abin da ya shahi al'amarin duniya ne, mutum bai yarda a sa amana hannun ha'intacce.
Eh. Ƙwarai. Eh, ƙwarai sai an yi bincike.
Shi ne kamar yanzu a ce mutum ana son a aiko mai kaya Daga ƙasa kaza zuwa ƙasa, yana buƙatar ya tabbata kan cewa amintattan hanya ce.
A samu mutum amintacce. Sosai haka yake malam.
Ko kuma ko hanyar 'yan fashi ne misali.
Ko hanyar ma ya take da mutumin da abin zai isa gare shi ƙwarai.
Shi ne. To saboda haka kana buƙatar ka san shi addinin da za ka ansa hannayen da ya bi.
To.
Eh mana.
Hmm?
Shi wanda zai zo gaya maka hadisin Annabi shi wane ne?
Ɗaya kenan.
Yauwa. Saboda haka ba hakikatan hadisin Annabi ne yake gaya maka ko kuma dai hadisin wani ne, maganan wani ne.
Mm-mm.
Mun ga duk ilimi zai tantance maka shi.
Eh, in kana ilimi duk za Eh.
Shi ne. To saboda haka ba shakka kana buƙatuwa zuwa ga wannan ilimi, kana buƙatar ka san addini saboda zai iya kasancewa kenan an baka wani abu da wani addini kuma ba addinin ba ne.
Malam, me ke sa wasu mutane idan ana karanta waɗannan abu sai su ji zukatansu kawai suna ɗarɗar, kawai suna ganin
Na'am, akwai wanda su suna ganin cewa su ba su son su tashi akan abin da suke.
Ah, eh, fargaba ce suke.
Kaman suna ganin cewa su kamar akwai mutane ɗabi'atan mutum bai son canji galiban.
Mutanen da suke Eh, na'am.
Ɗabi'an shi yana son abin da yake kan shi ɗin nan shi ɗin ne dai kuma a ce shi ne gaskiya ɗin.
Inna wajadna aba'ana.
To saboda haka lokacin za a zo a ce wannan abin ba gaskiya ba ne fa, kana buƙatan ka jaddada nazari, to yana ganin kamar ana son a takura shi.
To. Mm. Ya tashi, eh. Mm-mm.
To shi sa da yawa a tsawon tarihi mutane suna muƙawama, kuma wasu hakan ya hana su masu musulunta. Kamar zuwa na ayar da kuke magana.
Inna lillahi. Eh, na'am.
Suna ganin abin da suka samu iyaye da kakanni tsawon lokaci shi dai ne daidan, kuma wani abu sabo ba zai zo ba a ce ba shi ba ne ba.
Eh, na'am. Eh, sosai.
Shi suka saba, shi suka tashi suka samu kansu a ciki, saboda haka yau a ce wa an waye gari kuma ba shi ake yi ba.
An aiko annabi an ce gashi yanzu ba haka nan ba ne.
To ya kenan kaza kaza. To shi ne. To haka nan ko cikin addini yanzu a ce da mutum yana da mawƙifi kaza ko yana kan mazhaba kaza ko yana da aƙida kaza, yanzu ya gano a shi wannan aƙidan da yake a kan shi ba shi ne ba ko wannan mazhabar da yake a kai.
Mhm. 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 Eh, an ce mai ba ita ba ce.
To yanzu ba zai tashi ba saboda nan wurin yanzu son rai zai shigo ya ga cewa yanzu a ce wai kuma ya tashi kuma yana gudun maganan mutane ko wani matsayi da yake da shi cikin mujtama zai rasa shi ko wani abu.
Ya yi difa'i. Eh. Inna lillahi.
Saboda haka zai ga cewa
Ah, duk manafi'u yake tunani.
shi ne. To saboda haka wanda hakikatan wanda zai yi addini, addinin da zai amfane shi cikin duniyan shi, shine wanda zai addini ba tare da son rai ba, ba tare da jin tsoron zargin masu zargi ba.
Allah. Hmm.
Indai cikin addini indai mutum yana gudun wannan, in na yi abu kaza yanzu a ce to ba za ka iya kai addini ba.
Eh, to gaskiya sai a hankali. Da jama'ar da nake tare da su yanzu za su watse.
Shi ne. Komi zai iya faruwa. Abin da yake da muhimmanci ne menene kake a kai
Na'am.
kuma ka sa iya ƙoƙarinka wurin ganin cewa ka binciko ka iya gaskiyan da ka kai gare shi kenan kuma ka yi riƙo da shi.
Ka binciko haƙi. Mhm.
Irin wannan yake baka uzuri kuma irin wannan yake amfaninka a cikin addininka.
Na'am.
Amma idan ya zama mutum ko bai yi ƙoƙari ba misali cikin bincike, ya yi sakaci cikin al'amarin bincike, shi muƙassir ne cikin bincike kuma ya ga cewa hakan dai kawai za a yi addinin kuma ne ai ta tahiya hakan nan.
Eh.
To shi addini ba a mai hakan.
Mm. To su wasu malam wasu ishtibahi zan ce suke yi ko kuma ban san ba ya suke ganin abin cewa idan an ce su zo ga abin da yake haƙi sai su ce ai iyayensu da wa dukkan wanga abu suka ta yi. Kenan ta yiwu an ce su iyayen ba su da ilimi ko su samu labarin cewa
Shi ne. Ka gani? Ba lalle ba ne ya zamanto wanda suka gabata ilimin da ya zo maka kai yanzu ko tunanin da ya zo maka kai yanzu ko ishkalin da ya zo maka wannan ya zo musu ko sun taɓa samun labari ma a kan shi.
kake raye, eh. Mm.
To shi sa dole don ana tantancewa kan wanda shi al'amarin ya bayyana masa akan asasin ilimi, akan asasin hujja kuma yake karɓan al'amarin.
Na'am, eh. Na'am. Eh.
Shi wannan muƙassir ne.
Allah.
Yana da matsala.
Na'am, wato misali ai ta cewa manzo Allah ya bar Ƙur'ani da itira sai ka ce a ai to ya iyayenmu da kakanninmu kaza kaza kaza.
Amma wanda kwata-kwata matsalar ba ta bayyana masa ba, shi ne. To shi ne abin da ya kamace ka shine ka yi bincike. Abin nan da aka ce Annabi ya gaya haka ne ko ba haka ba.
Eh, shi ya bar su ko bai bar su. Na'am, ahsantum ma.
In haka ne ka yi riƙo da shi, wannan shine koyarwar addini.
Eh. Allahu akbar, ahsantum ma.
Amma ba ka ce to me yasa wanda suka gabace ka tana ba su sani ba.
Su wane kaza. Hmm.
Ko wannan tunanin bai zo musu ba.
Allahu akbar.
To saboda haka kowa gwargwadon abin da tunanin da ya zo maka, gwargwadon
Shi za a yi ne za a ma hisabi.
tambayan da ya zo maka wanda kuma kake neman ansan shi.
Hmm.
Kuma da yawa mutum zai iya samun wani lokaci kawai bai san wani al'amari ba tsawon lokaci.
Eh, ƙwarai.
Sai can daga baya ya zo ya ji wannan abin, ce farkon abin da ya farkon jin shi kenan da wannan matsala ɗin.
Eh.
Duk ana samun haka.
Sosai, kuma wani ya tashi da bincike ya gano gaskiya abu.
Shi ya gano gaskiya. To ya aka yi ma ya dinga mamaki, aka yi ya zauna tsawon wannan lokacin bai san wanga abu ba.
Allah. Ko kuma ya ta karanta abun ma bai fahimta, bai fahimci ya abu.
Shi ne. Yauwa. Sai wani ya zo ya bayyana masa.
Saboda an yi tala'ub cikin tarihi gato.
Shi ne sosai. Ka gani?
Mhm.
To kenan muna buƙatan wannan. Shi yasa al'amuran addini dole akwai bahasi.
Eh.
Dole akwai mutum zai bincike, dole akwai tahqiqi.
Allah.
Ba komai ba ne za ka karɓa. Hakanan kuma kana buƙatan ya zamanto duk abin da za ka karɓa akan asasin dalili, a baka dalili, a baka hujja a kan shi.
Na'am.
Sai ya zamanto kenan ka kai ga abin da yake haƙiƙa.
Ka tashi da shi.
Ka kai ga abin da yake gaskiya.
Mhm.
Saboda tsawon tarihin da aka samu ba abubuwa kuma da hawadis da yawa sun afku.
Mm.
Saboda haka dole zai zamanto kenan tasirin wannan shine.
An yi murɗa-murɗa. Mhm.
Kaga kenan in har ba za ka yi bincike ba lallai, to komai zai iya kasancewa ya faru da kai kuma za ka iya kai ga haƙiƙa ba.
Mm. La hawla wala quwwata.
To wannan kenan dole muna buƙatan cikin addini kamun mu zamanto mun amfana da addini, dole ya zamanto mun san addini.
Na'am.
Dole ya zamanto mun yi ɗabbaka addini yanda yake sahihin tatbiki. Kuma dole ya zamanto mun san tarihi kuma muna da mawƙifi game da tarihi.
Ah, saboda ka a juya da mu wani waje.
Eh, shine saboda musamman bahasi akan musamman shi addini, kamar addinin Musulunci, ba kawai nassosi ba ne aka ya zo ma mutum da shi.
Mhm.
Ya zo da nassosi amma kuma akwai kuma jagoranci.
Mm. Ƙwarai. Mhm.
To wannan jagorancin kuma dole in har ya zamanto ba ka san tarihi ba, kana iya ka riƙe wasu mutane da unwanin jagorori kuma su ba su cancanta ba.
Eh, za a barka. Inna lillahi.
Saboda tarihi yana iya ƙirƙirar mutanen da ba su ma.
Mm. Eh, ƙwarai.
Ya ce sun wakana kuma sun ruwaito wasu maganganu daga annabi misali.
Yace ga su. Gata malam. Inna lillahi. Mm.
Ta yaya za ka gane?
Yanzu mana wanda bai san wanga abun ba in kuna faɗi sai ya ta mamaki.
Shi ne abubuwan mamaki ba su.
Amma in ya shiga sahun abun ya haƙƙaƙa ya bincika sai ya iske wanga abubuwan ma fiye da ma.
Na'am. Shi ne kamar sosan gaske.
Mhm.
Kuma shi ne abin da ya sa su ba su son mutum ya shiga wannan bincike ɗin.
Na'am.
Don gudun wannan.
Ah, eh.
Kakka je ka tasirantu, ka ɗauki mawƙifi.
Eh.
Yau kana wannan ɓangaren, gobe a ganka wanga ɓangaren.
Ah, saboda haka bari ka zama kurma.
To shi, shi ne kawai. Ka ga an ɓoye maka ilimi, an shiga tsakaninka da wasu kuma shi ne gaskiyan kuma shi ne shari'a.
Inna lillahi. La hawla wala quwwata.
To Allah ta'ala ya fa'idantar da mu kuma ba mu taufiƙin iltizami da ilimi da kuma tatbikin shi.
Malam ana mana isharar lokaci yayi halinsa. Amin amin malam. Muna godiya ƙwarai sosai. Ilahi amin ya Allah.
Muna muwafaka insha Allah.
Za ka amince mana. To madalla malam, muna godiya ƙwarai sosai.
Iyakuna.
Allah saka da alheri.
Na gode insha Allah.
Fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
Tare da ku insha Allah.
Insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda mashi wannan fili, a nan za mu dasa aya. A madadin ni na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.